Abin da ya sa kuka ga rubutun ya goge, already akwai page mai irin sunan, shi ya sa ya ƙi wucewa. Nan sai ka zo ka zaɓa musician ne, na waƙa ne da sauransu, gashi nan add category, sai ka danna. In personal blog ne sai ka zaɓa, sai ka danna next. Nan idan kana da website za ka sa ta nan, idan kuma ba ka sai ka danna skip ga can a sama. Ga alamar skip nan, sai mu danna ta, ma'ana kamar banmu. Yauwa, sai mu zo nan wajen sa hoto. Muna so mu ɗora hoto, sai mu danna nan a wannan alamar. Sai mu danna na ƙasa nan na biyu. Sai mu zo bari mu sa mai wannan alamar hoton, sai mu danna done. Hoto ya hau, sai mu danna nan. Da yanzu shi kenan mun create ɗin page, saura 'yan saita-saita za mu yi da mai. Create a button. Abin da za a gani idan an shigo wajen page ɗin, send message za a yi, ko ta WhatsApp za a mana magana, ko ta kiran mu za a yi, ko ta email, ko ta number waya dai za a kira mu. To in muka sa send message wannan na farkon, za a iya mana magana direct daga Facebook. In muka sa wannan, sai ta WhatsApp za a dinga iya mana magana. In muka sa wannan kuma, sai dai mu sa number waya a dinga kiran mu ga sauran na wancan ta email. Bari mu sa wannan create. Yauwa, mun riga da mun sa. Ka gani, send message, sai dai mutum ya zo ya tura mana message ne nan wajejen wannan alamar. Wannan wajen inviting ne, in kana so ka yi inviting ɗin friends ɗinka su yi liking ɗin page ɗin naka. Sai ka danna nan select. Sai ka danna nan send invitation. Shi kenan ka tura kowa saƙo. To insha Allahu nan a nan bidiyon tamu zai ƙare. In mun ga yadda ake creating.